Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni daban-daban da yake bayyana daga ƙasar Afirka game da juyin mulkin da sojoji suke ƙoƙarin yi a ƙasar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahotanni mabambanta da ke fitowa daga ƙasar Afirka ko kuma Cote d'Ivoire, sojojin ƙasar sun hamɓarar da gwamnatin shugaba Alassane Ouattara wadda ke goyon bayan ƙasar Faransa. Wani rahotanni da ba a tabbatar ba tukunna na nuna cewa alamu masu ƙarfi sun gama bayyana kan cewar sojojin ƙasar sun amshi ragamar mulki tun daren jiya Laraba. Wasu sakayayyen majiyoyi da jaridan sakar labarai ta jiyo ana raɗaɗin cewa ko dai sojoji sun kama shugaban Alassane Ouattara ko kuma ya ɓuya, amma dai ya yi ɓatan dabo a gidan gwamnati. Yanzu dai bayanai sun ce an kase hanyoyin sadarwa ta intanet da sassan ƙasar, lamarin da ke da sakakiyar tabbatuwar juyin mulki ko akasin haka. Yanzu dai babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnati ta Alassane Ouattara ko kuma daga sojojin ƙasar da ake zargi sun amshi ƙasar. Haka zalika, har yanzu ofisoshin jakadancin ƙasashen waje ba su ce uffan kan lamarin ba. Tuni dai masu tsokaci kan lamarin yau da kullum suka fara sharhin cewa mudun wannan juyin mulki ya tabbata, to fa wutar juyin mulki da sojoji suka hassada na ci gaba da ruru mamaye ƙasashen yammacin Afirka, wadda mutuwarta sai abin da hali yayi, inda tuni ƙasashen Mali, Burkina Faso, Nijar suka fara wuce gaba. Bugu da kari, wannan kuma zai kara zama ƙalubale ga ƙasar Faransa wajen raguwar tasirinta ƙwarai da gaske ga ƙasashen yankin, musamman da ta kasance ita ce ta raine su, waɗanda su ne kuma a yanzu ke jagorantar juyin mulkin. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.